الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu bibiyanmu a shirinmu na Durusu Ramadan, darasinmu na jiya mun fara magana akan al'ashirul awakhir wa ma adraka mal ashirul awakhir, ma'ana 10 na ƙarshe na Ramadan, 10 da suke cike da falala. Jiya mun fara magana akan falalan wa'annan dararraki, wanda kuma a cikinsu ake samun daren Lailatul Qadri, da mun yi bayani Allah ya tabbatar da cewa Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Akwai abun da ake so mutane su kula idan 10 na ƙarshe ya shiga. Babu laifi mutum ya sallan asham, ma'ana sallan asham akan yi ta mubasharatan bayan an yi sallan isha'i sai a ɗora sallan asham. Ma'ana sallan asham idan mutum ya samu dama yana iya shafa'i da wutiri a lokacin, in ya so yana iya jinkirta shafa'insa da wutirinsa ko wutirinsa. Wannan ba zai hana shi cikin dare ya tashi ya ƙara nafilfili ba. Lalle hadisi ya zo daga ummuna Aisha radiyallahu anha cewa ma zada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Manzon Allah bai ƙara ba a Ramadan, bai rage ba ko a Ramadan ko ba a Ramadan ba akan raka'a 13. Yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Ana yakan yi huɗu, kada ka tambaye ni tsawon su da kyansu, ya ƙara huɗu, kada ka tambaye ni tsawon su da kyansu. Wanda da yawan malamai suna ganin ba ana nufin yana yin sallah raka'a huɗu yi sallama ba ne. Ma'ana yakan yi biyu yayi sallama, yayi biyu yayi sallama, sai ya dan huta, sai ya ƙara biyu yayi sallama, ya ƙara biyu yayi sallama, ya huta. Saboda ya ce salatul laili mathna mathna, sallan dare bibbiyu ayi sallama, biyu ayi sallama ake. Ma'ana kenan dan mutum ya shafa'i da wutiri bai hana shi in ya tayi cikin dare ya yi nafila raka'a biyu yayi sallama, yayi biyu yayi sallama, abin da Allah ya kaddara masa zai iya yi na sallah yayi. Wannan duk babu laifi. Kuma in bai sallan ashan ba, in ya so kuma yana iya tashi cikin dare duk sallolin da Allah ya kaddara masa zai yi. Idan mutum ya tashi zai sallah shi cikin dare, an fi so wanne aka fi so? Wasu malamai suka ce an fi so a yawan raka'o'i, ma'ana yusalli masna masna, ya biyu yayi sallama. Wasu suka ce a yawan tsayuwa. Kenan waɗanda suka ce a tsayuwa ya fi yawa sun ce ya ayyuhal muzammil, Allah ya ce qumil layla illa qalila. Ma'ana duk tsayuwan da manzon Allah yake, Aisha takan ce ya akai har kafansa ya kumbura, ka sassauta ma kanka bayan Allah ya gafarta ma zunubin kama taqaddama wa ma ta'akhkhar. Yace afala akunu abdan shakura. Ma'ana manzon Allah yana tsawaita tsayuwa kenan. Wasu malamai kuma suna kafa dalilai da dama na cewa yawan Allah ya ce alladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, wayanda suke kwana suna sujjada suna tsayawa, ma'ana yana nuna kenan yawan raka'o'i. Ma'ana duk wanda yayi fatan dai Allah ya karɓa. Wannan shine jawabin mu na yau. In Allah ya yarda gobe in Allah ya kai mu za mu dora. Wa sallallahu wa baraka ala hadha nabiyil karim. Allah ya karɓa mana waɗannan ibadu da muke na Ramadan. Allah ya zaunar da Najeriya zama lafiya, tsadar rayuwa Allah ya kwarin mana. Allah ya sa mu yi hiran wannan ayyuka a gidan aljanna firdausi da rahamar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.